Don yanzu kawai ne ta faɗi maganganu da ya ga dama ya faɗa mishi shugaban ƙasa, haɗa ma gwamna, ka aza zarumi na. Ko yan fim ga kwanaki Sadiq Sadi Sadiq ba to me bai haɗa mishi shugaban ƙasa ba. Ya yi tsit, amma yanzu ka kuma cewa yanzu bai yi. Wallahi sun kire sun salame shi. Ko sannan siyasa ta sunna yake a kira shi a sallame a bashi wani abu. Talaka na azaran su annan yana yi ba don koye ba. An kire shi an ƙare da kitsi ne gaba ɗaya, in ya isa kuma ya koma yi. Shi talakan Najeriya abin da ya ɗauka, sai ka tsine mai shugaban kasa, ka tsine mai gwamna, kake na Allah. Baka san wani ya kai don a kire shi a sallame shi bane. Wani da ka ganin yana wani babatu sun ya kai a kira shi a ce, "Kai, don Allah dai to ka ishe mu, me a buƙatar ka? Rubuto wani proposal ɗinka, duk bukatun ka mu biya, mu biya ma, amma da sharaɗin ka kuma ce ko ƙala." Abinda azzarunci ga ijiya na ganin ijiya, ku zauna ranka da abu kaza a daidai, abu kaza ba daidai ba. To da yawan waɗannan kuma masu wannan babatu in suka zo gaban shugabanni ko ƙala war kasan an sa abin gami suna ne cikin ruwan zahi, haka haka yake kai bai ko motsi bai yi. To abinda ashaja'a shine dauriya a lokacin jarabawa. A takaici, duk abinda Allah ya kawo na jarabawa ka ɗauka. Malla yace lishaja'ati atharun baligun fi rahatin nafs. Waton akwai abin nan alama zan cewa ko tasiri wanda ya kai matuƙa wurin hutun zuciya. A lokacin da duk ka zama zarumi, ka tsaya akan gaskiya, to Allah zai taimake ka. Waɗu ma'aninatul qalbi, za a samu natsuwar zuciya, bi khilafil jubun, sabanin raki da tsoro. Kun gane ko? Ba a son ɗan adam da mi da tsoro. Ba a son mutum ya zamanto kai kana jin tsoro in gaskiya ta kakkai aikin gaskiya, don in ne aikin gaskiya yanzu zan waye gari ni ɗaya nake, kuma wallahi wahala za ta biyo baya. A'a, in gaskiya na yi gaskiya ka kawai. Don tsoro, fa innahu yajru ala sahibihi minan nakadi fil aishi, yana jefa mai shi cikin wahalar rayuwa, bi hasbi ma qama fi qalbihi min jubunin, gwargwadon abin da ya samu bawa nami na tsoro, wa khawfin, na da tsoro, wa khawrin, da kuma me ake kiransa, tunanin wahala, wa khurin, afwan, wa khurin, min jubunin wa khawfin wa khawrin wa auhamin, gwargwadon tsoron da kasa cikin zuciyarka da tashin hankali da raki da abubuwan bakin ciki wanda adakhalha ala nafsi ka samu zuciyarka, gwargwadon abin da Allah ke jarraba ƙarshe na rashin zuciya. Wala wujuda laha fil haqiqati fil wal waqi, babu kuma samuwa ga natsuwa ga ɗan adam ga haƙiƙani. Duk lokacin da ɗan adam ya samu zuciya ta natsuwa, to wallahi ko wahala ta cin masa, don babu da za a iya samu kwanciyar hankali. Wa shaja'atu atharu min atharil watil iman, wato ita zarunci wata alama ce wadda ke nuna ɗan adam na da ƙarfin imani. Wa husnul silati billahi, yana da kyakkyawar alaka da Allah. Fa kullama zada imanul abdi, duk lokacin da imanin bawa ya ƙaru, wasilatuhu billahi, da alaƙarsa da Allah, zadat shaja'atuhu, za ga zaruncin sa yayi ya ƙaru. Wa qawiya qalbuhu, zuciyarsa za ta samu dauriya. Shi yasa za ga magabata suna da dauriyar imani. Lura lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya aika Annabi Musa, Annabi Musa ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da wa'azi. Fir'auna da mutane ne sun kai mitin na za su kashe shi. Akwai mu'minu ali abinin ko ali Fir'auna, shi tare yake da Fir'auna, amma ya imani da Annabi Musa. Da ya gaza a kashe Annabi Musa kuma ta tabbata, nan ya miƙe cikin majalisa ya ce, "A taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ku kashe mutumin da dan ɗaya ya ce abin bautarsa shine Allah, kuma wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ya zo muku da hujjoji da wurin mahalicin ku, kun kasa kariya, ka kashe ba, kun kasa kare dalilin addinin da kuka yi, kuma kun ce ku kashe shi don mi?" Haka kashe zarunci ya ɗibe shi saboda yana da ƙarfin imani. Kun gane ko? Wa tarattaba ala zalika sa'adatu wa sharaha sadruhu, tanan na zai samu ɗaukaka da buɗewar zuciyarsa. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ke cewa a Ali Imrana, inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce inna ma dhalikum ash-shaytanu, sana kawai shaytan ne yake da nufi, sana kawai shaytan ne yukhawwifu awliya'ahu, yake baiwa waliyansa tsoro. In kaga ana aikin Allah, shaytan ya to ce kakkai, in kai wahala na biyowa baya.
To kai yi ƙi kuma ka zan cikin waliyan shaiɗan. Yukhawifu awliya'ahu, sai Allah ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron waliyan shaiɗan, wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, in dai da gaske kun yi imani. In dai kuma su imani kuke, duk yadda shaiɗan ya to ya ba da barazana, to kaka hankalinku ya tashi. Kawai duk yadda taron arna suke, ku tunkare su, ku yi magana da su in waɗanda ake magana da su ne. Ku tare tunkare su kuma yadda musu da martani in waɗanda ake mayar da martani ne. In haɗa ta kama kuma ku dogara ga Allah, ku shiga wurin haɗa ai da ku. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah ya ƙarfafa imaninsa, sai ya addu'a ce Allahumma inni a'udhu bika minal jubuni wal bukhli. Ku dibi wasu ɗabi'u guda biyu. Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga tsoro, ka bani kariya ya Allah. Allah, ka tsare zuciyata ya zamban tsoron kowa in ban da kai. Wal bukhli, Allah ka tsare zuciyata daga mako da rowa. Manzon Allah kullum sai wannan addu'a. Dogon hadisi ne, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasli wal bukhli wal jubni wa dal'id daini wa galabatir rijal. Annabi kullum addu'a ya kai Allah ya tsare shi daga wa min al-ajazi, daga kasawa, ko wal kasli, da lalacewa, wal jubuni, da tsoro, wal bukhli, da rowa, wa dal'id daini, da kuma matsala ta bashi, wa galabatar rijal. Allah ka tsare ni kan maƙiya su rinjaye ni. Allah ka rinjayar da mu daga maƙiyanmu. Li'anna hadain al-amrayni idza ijtama'a fil qalbi, wallahi waɗannan abubuwa guda biyu, aljubuni wal bukhli, da mako da rowa da tsoro, ko in ce rowa da tsoro, in sun ka taru a cikin zuciyar bawa, to an samu matsala. Da an cewa ne ga tsoro, bancin tsoro kuma ga matsayaciyar rowa, athar alaihi biddiqi, za a samu tasirin kuncin rayuwa, wahalar rayuwa, wal haraji, da damuwa, wan nakadi, da wahala, ta'asiran baligan, tasiri babba. Wallahi za ka gane shi kullun cikin damuwa, kullun cikin bakin ciki, kullun cikin sunu. Wai ba wani na sani da kuɗi ba shi na. To me faru? Wallahi mota ce ta ƙone. Ga ƴan uwa tana buƙatar bayan Allah, amma mota ta riga ta ƙone. Dole yanzu magana a mai da wata mota aka yi, ba a taimakon bayan Allah ko? To Allah ya ƙone wayannan kuɗi. Yana cikin haka da zai ce wallahi gida kaza ya kama da wuta, shi ma ya tafi. Yana cikin haka na a ce wallahi wani da kabba kayanka ya tsere da suwa. Haka ya zai ta hasara yau ta gobe daban, jibi ta daban, ta gata daban, ta ta daban, haka wahalhalun Allah zai tara mai su. Don mi? Saboda ya ƙi taimakon bayan Allah. Sannan ga tsoron talauci. To yanzu mota ta ƙone, to yanzu gida ya ƙone, to yanzu wani ya tsere da kuɗi, yanzu ina zan sa kaina? Kaga tsoro zai kama shi na talauci, don haka sai ya samu hawan jini. Ana kai shi asibiti a ce ya kai 200. Sai in ce likita ƙara mai lamba, ce 270 shiki. Shi buga maƙiyaci shi mutu a huta, araba mai gado, kila akwai ɗan kirki ciki ya taimaki bayan Allah cikin kuɗin nan. Jama'a, mutum haka ka gani yayi kuɗi wai gidaje, amma ka bincike shi bai da makarantar islamiyya, bai da masallaci, bai da gidan marayu ƙwara guda rak da ya gina. Babu. Ko ƙannan eh? Gidaje sun kai 500. Wallahi ko nan Sokoto an samu wanda bai gida sama ga 500 bai da masallaci ƙwara guda da ya gina. Kuma ba mutum guda ba. Kuma wallahi bai da makarantar islamiyya ƙwara guda da ya gina, wanda za a cewa za a karanta Fatiha, za a cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ƙwara guda bai da. Amma wallahi cikin gidaje ne na haya akwai inda aka bauta Allah uku na. A cikin gidaje ne ana bautar Allah uku, Allah uku, Allah uku. Ana bautar Allah yana da ɗa a cikin gidaje ne, amma bai da inda ake bauta ma Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu. In dai kaga an yi sallah cikin gida ne, to kuɗi an ka biya, haya mutum ya kama. Wannan ya ko cancanci ka ce Allah ya gafarta mai. To in kana son haga masu kuɗin da ba su taimakon bayan Allah, duk Najeriya number 1 to jihar Sokoto. Kakka te ko ina. Sokoto an mutane number 1 waɗanda ba su taimakon bayan Allah, masu kuɗin jihar Sokoto.
Su ba su koyar da Allah na taimako ba su. In ka wallahi duk bacin da muka ma 'yan siyasa, wallahi 'yan siyasa sun yi 'yan kaso Sokoto imani wurin taimako. 'Yan boko wallahi sun yi 'yan kaso Sokoto imani wurin taimakon bayan Allah. Mutanen ga guda biyu suna ka taimakon bayan Allah a jihar Sokoto. Suwa? 'Yan boko da 'yan siyasa. Amma 'yan kasuwa kam ko alama babu Allah cikin dukiyarsu, ba Allah ya bashe ta ba, wahala sun kai. Kuma ga kwaɗayi, ga cin amana. Sun ɗaya suka 'yan kasuwa ta ƙonewa, gwamnati ɗibi kuɗin talaka ta ba su, su gyara shagunansu, su ci gaba da ƙara mana kuɗin kaya. Allah shi muna kariya. Don haka ga jama'a, zalunci yana daga cikin abin da ke taimakon ɗan adam ya yi ya zamo wanda yake da inshirahu sadar. Shi ko zalunci ba a samu ne da mi? Da rashin ilimi. Dole sai ka tashi ka nemi ilimi, ka karanta Alƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka samu tarihin magabata ya sun kai zalunci. Don kai ko kakkai zalunci ne ya tsallake iyaka. Kar ka zalunci ne tsallake iyaka. Don akwai abin da mu muke aikatawa yanzu mu a zamaninmu, a kallon mu zalunci ne, amma a hakikani ba zalunci ba ne. Ba zalunci ba ne. Yanzu misali, kamar yanzu in to in yi zanne, maganganu da ni ta yi, kun ga na ta maimaita maganganu musamman akan Abdulaziz Yari. Ni ta maimaitawa. Yanzu wani zai ganin zai yi, na yi lalaci da yawa, na lalaci. To don dalili, Annabi Muhammad cikin hadisi ingantacce ce, "Man la yashkurun nasa, la yashkurullah." Duk wanda bai gode mutane akan alkhairin da sun kai, bai gode ma Allah. Ba zai gode ma Allah ba. Don haka ga dole mu gode, kuma abin da ya samu ka faɗi yayi don mu samu ne ya taho yayi. Ina ta mun fahimta. Don haka ga yanzu mu abu guda muka roƙo ga Abdulaziz Yari, tunda mun tabbatar da yana iya yi. Abu guda zuwa biyu. Na manta cikin abin da ya yi. Ya ce ma gwamnati ya yi alƙawalin kowace local government cikin local government ɗin da yake da su guda 14, zai so musu motar nan mai ake kira, mai ake kira motar nan wadda abin ga kunkuru aka ce mata ko wace ko? Kunkuru sulkin yaƙi. Zai sai ma kowace local government ɗi ta guda su taimaka gwamnati, ba gwamnati in ba ta iya ya taimaka ma gwamnati ta ƙara ta 'yan ta'adda. Kaga yana son ya ba da gudunmawa kenan wurin yaƙarwa 'yan ta'adda. Na mance ban ida waɗi ba. Sannan ya nemi zaman lahiya, samu zaman lahiya. Ku tambanta ina. Abdulaziz Yari ya ce ya kira malamai, ya ce yana son malamai su ba shi ƙwarorin malamai a kowace jiha. Zai taimaka musu, ya ba su alawunsa, zai ba su mashina hawa, su je su yi wa'azi, su karanta da bayan Allah. An yi ko ba a yi ba? To don me ba mu haɗi? Duk aikin da za a samu zaman lahiya babu kamar karantar da mutane. Hassanul Basari an ka iska mai, an ka mai tambaya, akar maka Allah, ga matsaloli nan sun yawa, baka ɗauka makami ka ta zuwa yaƙi? Yace a'a, Allah na canza mutane da tuba, irin canjin da baya yi da takobi. In yanzu ana karantar da mutane sun ka tuban ma Allah karatu, sun ka tuban ma Allah, waɗannan wahalhalun duk kaga magana bindiga ai wasan bullet ai an abin gadi ne. Magana a so biliyoyi ai amfani a so kunkuru, sai dai a sai tuwo, a sai abin da za a sayi shinkafa. Kun ga an samu zaman lafiya. Duk waɗannan ya waɗannan ayyukan. Don haka ga kuma masu kuɗi sauran waɗanda ne ba da misali da su, ku yi muna haka nan mu gani, sai mu samu sauƙi. Yanzu ka ka ƙara matsa ma shugaban ƙasa, yankin kana cikin damuwa. Shi muke kira, don Allah ku tahi da ka kira sanatoci, don mutum guda bai yi. Ku jagoranci sanatocin wannan yankin. A taya iska mu shugaban ƙasa a koka mai damuwar yankinmu. Allah zai taimake mu. Abu na biyu, ku yi ƙoƙari bakin zarafinku. Insha Allah ta'ala Allah na kawo sauƙi, an haƙa da titin gada Sokoto zuwa Gusau. Bahilla ce in ya kowa zama ɗan jahila bai taron mota tana 200 da wani abu da 20. Ba ta taruwa gare shi. In ya gitta kahin shi daga bullet ɗi ne ta kawo. Sai dai da shi da bindiga na a sake ƙira wasu, amma ba a samu dai. Don haka ga ku yi ƙoƙari a gyara mana titin federal government da bakin Sokoto State zuwa ina? Zuwa Gusau. Insha Allah ta'ala Allah na kawo sauƙi. Wallahi gwamnatin Najeriya in ba ta yi komi ba gare mu ta gyara mana titin federal government da bakin Sokoto da bakin nan abin ga Shuni da an ka abin ko in ce da dangi tun da yanzu ya wuce wajajen nan ya kai garin Gusau, wallahi sai kun ji an daɗe ba ɗauki kowa ga hanya ba. A gyara mana titunanmu, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi.
Muna roƙon Allah, duk wanda adda ƙarfin taimakon bayan Allah, Allah ka ƙara mai ƙarfi. Duk wanda adda ƙarfin taimakon bayan Allah yana yi, Allah ka ƙara masa. Duk wanda adda buƙatu na alkhairi, Allah ka biya masa ciki nai. Allah, wanda adda ƙarfi ya ƙi taimakon bayan Allah, yana da kuɗi, Allah ka amshe suka ba masu yi. Allah, duk wanda adda kuɗin taimaka ma bayanka ya ƙiya, Allah amshe suka ba bayanka masu yi. Duk wanda adda kuɗin taimakon bayanka ya ƙiya, Allah ka amshe suka ba masu yi. Ya Allah, ka azzarta mu shaja'a, shine ƙwarin gwiwa da zamu yi imani da kai. Allah, ka azzarta mu biyayya gare ka da annabinka da addininka. Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da jiharmu da garuruwanmu. Ƴan uwanmu da a cikin damuwa, Allah ka hishe su. Waɗanda aka hannun ƴan ta'adda, Allah ka yi musu mafita. Ya Allah, duk wanda addaji, Allah ka yi masa mafita wanda ba ɗan ta'adda ba. Ya Allah, duk wanda addaji, ya Allah tabaraka wa ta'ala, wanda adda rabon tuba bayan ka na ba mu shiga tsakaninka da su. Ya Allah, ka tubantar da shi, ka karɓi tuba tai. Allah kuma ka yi amfani da shi wurin tona asirin ƴan ta'adda. Ya Allah, wanda bai da rabon tuba, Allah ka tarwatsa al'amari ne, Allah ka karya shi, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka nakasa shi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin waɗannan bala'o'i da suka yi mana yawa a cikin ƙasarmu. Ya Allah, malamanmu, Allah ka taimake su. Ya Allah, ka ɗaukaka su. Ya Allah, ka azzarta su. Ya Allah, malaminmu da ya tafiya, ya Allah ka sanya mu tafiya ta albarka. Ya Allah, ka taimaki malam, ka sanya ma malam albarka a cikin al'amuransa. Ya Allah, ka inganta rayuwarsa. Ya Allah, ka kare masa mutuncinsa. Ya Allah, kwabbiyo da ya ci mutuncin malam, Allah ka taɗe shi ya faɗi. Allah, in ya faɗi, Allah ka kare mai hanci. Ya Allah, in ya kare hanci ne ya tashi, Allah ka sa kai ya gyaru. Ya Allah, in ya miƙe tsaye, Allah ka ƙara kasai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.